Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Saboda haka alhamdulillah. To kin gan mu dai yadda muke. Saboda haka alhamdulillah, yanzu ba wani dogon bayani za a yi ba. Sha'ani ne na ango da amarya, saboda haka ku tsaya ku sasanta kanku kuma ku sa ranki a cikin ruwan sanyi. Zauna lafiya da ke da mijinki.
Wai da aka yi me ya faru?
Mero, tsakanin miji da mata lamarinsu sai Allah. Ba fa tone-tone mu muke so ba, ko ya miki laifi ko kin masa laifi. Ni abin da nake so a hau wannan doron haƙurin da aka ce a yi, a yi ta wuce, Mero. Tashin tashina ba yi da amfani, Mero.
Me ya faru? Shi fa ya ɗauki kafansa ya tafi. Kuma yanzu shi ya kawo kansa, sai kun gashi kuma shi zai kawo kanshi. Ha? Kuma shi zai kawo kanshi. Ni ba faɗa ba duka ba zagi, haka ya kama hanya ya tafi nan ka kuma shi ya tafi sai san da ya dawo.
To kin san halin da nake ciki ne? Duk mutumin da ya ga halin da nake ciki dole zai tausaya min. A titi nake kwana, a titin ma kuma akan benci.
Kai kaga zaka iya.
Eh?
Kai kaga zaka iya.
Kun gani ko? Dama na gaya muku ai. Ai bata haƙura ba.
A'a, baka gane ba ne. Ai ita mace in dai kaga ta nuna wannan yanayin, to fa ta haƙura. Saboda haka mu tashi mu ba su guri su ci gaba da ainihin sasanta tsakaninsu.
To bari raka Eh, kawai mu je, bari
Ta haƙura.
Ba ta karaka ba, ba
Abin da nake so da kai, kaga wani abu dan ba ta nan wajen. Dan ban ba ta.
A'a.
Ba ta za ta yi haƙuri. Ba ta.
Bari dan taka muku.
Dan ba zo mu zo mu dan ba.
Ina za ka? Dawo ka zauna.
Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro.